Jamciya. Jamciya.
Na'am.
Yanzu magana da kin ga ina miki na ba.
Ina jin ka.
Ba mai a cikin mota na ba. Magana wanda kin ga ina miki na ba. Ba ni da ko cici a ciki account na ba. Magana wanda kin ga ina miki na ba. Ba ni da komi yanzu. Yanzu idan kina neman naira 1,000 a gida na ba ki samu ba, kuma ni ne divisional police officer, DPO. Eh? Ba shi ne kin ga yana kawo temptation kenan, kina ga mutane suna zuwa suna karɓi bribery and corruption ba.
To sai me?
Jamsiya. Kalba bribe ɗin nan, mutum na kalba. Ni ba na kalbi bribe. Ba je ɓoye miki magana na ba. Na kalbi bribe shine ka gani na saye TV a gidana, na saye kujeru wanda ki gani a gidana. Amma yanzu da kin yi magana da ke kuma ka ce daina kalba, kuma ni na duba magana ki akwai gaskiya saboda magana Allah ne ke faɗa min. Ni yanzu na daina kalba. A duk lokaci da ka kalba kuɗi wanda ya zama bribe ne ko, to za ka ga zuciyanka yana maka gidi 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 haka. Amma idan ka karɓi salary naka ne kawai ka yi amfani da shi ba, zai ka samu idan kai baka sa zuciyanka sosai kana yi contented, wato kana yi wadatu ko wadatuwa na wadata ba na zuciya naki.
Wadatan zuciya.
To zai ka ga rayuwanka yana tafi smooth, amma zai ka je wani time, sometimes za ka ga kana lacking din, amma kuma dai ba wani lacking sosai ne ba, domin wani abu din ma buri ne yana yawa yi. Kuma most of this buri da ka gani muna yi, ku ne kuna sa mu. Mu doka, mu doka, mu sa. To shi yasa mun bari. Amma yanzu magana nan da ina gaya miki ma, promotion interview na yanzu zai tafi Abuja. To ka gani ni na gode ma Allah da na bar abu wanda ina yi na bribery and corruption ɗin nan. Don Allah, kai ma ka daina sa mini pressure. Kana sa mini pressure sosai yana sa ni ina cika ciki ciki damuwa sosai. Ko ba haka ba? Mu yi haƙuri.
Ni dai zan iya zaman kwana 3 ban ci abinci ba. Da ka kawo min dai haramun in ci a cikin gidan nan. Maganan cewa ni na jefa ka a cikin wannan halin, burina ne. Kuma daga yau insha Allahu na sauke shi. In Allah ya yarda. Kuma maganan promotion ɗin da kake, shekara nawa ne kake fama a DPO ba a maka promotion ba. Amma yanzu gashi da ka canja halinka, ba gashi ba yanzu ka samu daga sama. Kuma insha Allahu daga DPO ma ka ci gaba da tafiya kenan insha Allahu. Kuma ni ma insha Allahu na ma riga na gyara nawa. Na san duk ni na sa ka a wannan matsayin. Matsalolin nan da ke faruwa insha Allahu na gyara. Ka yafe min.
Ke ma ka ta dole in yafe maka ai. Ga mutum mai kyau ne ba zan gaya maka. Magana ya kare, yanzu zai je in shirya dala zan ci kaza ba.
Kai da maganan kaza, kaza, kaza ne.
Allah ke ma kaza zai ci kaza.
Nan a kwano na maka.
To dala bari je shirya ko zai ci kaza. Na ga miki kenan.
Wannan da maganan kaza.
Wannan kotu ta ɗaga wannan shari'a zuwa rana ta yau saboda jin hukuncin kotu. Daga dukkanin hujjojin da aka bayar, kotu ta tabbatar da cewa wanda ake zargi babu shakka ya aikata abubuwa guda biyu da ake zarginsa da shi. Na farko, fyaɗe, da kuma zub da juna biyu, wato ɓari. Bisa ga wannan, ni mai shari'a Zainab Nazir ba ni da kokwanton cewa kai Hashim Nazir ka aikata wa'annan laifuffuka da ake zarginka da shi. Sabida haka, kotu ta kama ka da laifuffuka da ake tuhumarka da shi. A matsayina na mai shari'a Zainab Nazir, na ɗaure ka Hashim Nazir shekara 7 da taron naira 500,000 a kan laifin fyaɗe.
Sannan kuma a laifi na biyu, na ɗaure ka shekara 3 a gidan yari a laifin zub da ciki, wato ɓari kenan. Ɗauran za su gudana ne a lokaci guda.
A likita, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi.
Ai wannan yi wa kai ne. Saboda ba abin da za mu ce sai dai mai wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya taimake mu ya tsaya mana a lokacin da aka zalunce mu. So mun gode masa. Sai dai kuma maganar Liba. Na samu labarin Liba ta gama primary school ɗinta a baya. Sakamakon haka, mai girma gwamna ya bata tallafi, za ta ci gaba da karatunta.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Bayan haka mai girma gwamna ya yi alkawarin gina makaranta domin nakasassu su yi karatu kyauta. Don haka wannan ya zama babban abin godiya da kuma alfahari a gare mu. Ya zama wajibi Liba ki tsaya ki karatu ki mai da hankalinki sosai don mu samu ainihin roman dimokuraɗiyya. Kin ga idan kika tafi, kika je kika kammala karatunki, kina dawowa gwamnatin jiha kuma ta sake alkawarin baki aiki daga dawowarki.
Allah ya saka masa da alkhairi. Allah kuma ya sa ya fi haka. Amma likita, wai shin da gaske ne wacce take shari'an nan mahaifiyar Hashim ce?
Mahaifiyarsa ce.
Amma in dai ku haka ne, gaskiya ƙasar nan an fara samun canji. Allah dai ya sa mu ɗore akan gaskiya.
Amin. Ai wannan yana daga cikin ƙudurin gwamnatin ƙasar nan da take so ta tsayar da gaskiya da adalci da ainihin mutanen da ake zalunta a dinga ainihin tsayawa ana ganin cewa an ƙwata musu 'yancinsu. Yawa duk wani ɗan adam da aka zalunce shi, wannan gwamnati ta yi alkawarin insha Allahu za ta ƙwatar masa 'yancinsa.
Allah ya sa gwamnati ta cimma wannan buri nata.
Amin. Dan dole mu ma sai mun taya su da addu'a.
Gaskiya.
Wa alaikum salam. Doctor Barista. Sannu zuwa. Ya gida? Alhamdulillah. Ya ƙoƙari? Mun gode Allah. Lafiya na ganka a wannan lokacin, doctor?
Wallahi barista, na taso ne musamman takanas ta Kano don na zo na maka godiya saboda namijin ƙoƙari da ka taka akan wannan shari'a.
Ai wannan yi wa kai ne ai. Musamman idan ka duba wannan kes, kes ne na rashin imani da rashin adalci da kuma rashin halacci. Ya zama dole ne mu ba da gudunmawa wajen taimakon al'umma, musamman a irin wannan matsalar da ta auku.
Za mu samu sakamako ne bayan mun bar duniya.
Gaskiya ne.
To kaga wannan abun farin ciki ne ba ƙarami ba.
Sai dai barista, a dalilin kes ɗin nan na rasa Karima. Karima kuma mace ce wanda ta ba wa rayuwata gudunmawa 100%. Shi yasa nake ganin samun mace kamar Karima zai zama abu mai wahala a gare ni. Kuma babban abin da yake ƙona min zuciya idan na tuna shi ne, Karima ba ta ci ribar komai a wahalar da ta yi da ni ba. Wannan shi ne babban abin da ya dame ni.
Sarki, ban ji daɗin hakan ba, amma kai haƙuri. Komai muƙaddari ne daga Allah. Idan har kai haƙuri, Allah zai musanya maka da wanda ta fita.
Gaskiya ne.
Likita, kai haƙuri.
Na gode sosai.
Ba da.
Allah ya saka da alkhairi.
Ya kamata mu ba da ƙoƙari wurin ganin abubuwan da yake gabanmu mun magance shi. Doctor, lafiya?
Wallahi, lafiya ƙalau, barista. Amma ka san cewa har yanzu na gagara samun natsuwa na rashin Karima da nake nema ne. Duk lokacin da na zauna, banda tunaninta ba abin da ke shiga cikin kaina wallahi. Shi yasa nake so ka bani lokacinka mu je Abuja mu samu iyayen Karima don mu tabbatar musu da abin da take tunani ba gaskiya ba ne.
Kash. Doctor, ka yi haƙuri ba. Domin akwai kes ɗin da yake hannuna. Duk preparation da nake yi, gobe zan tafi Lagos. Zan je yin handling. Kuma tafiyan da zan yi zai iya ɗaukan sati 2 zuwa 3.
Sati 2 zuwa 3?
Ƙwarai kuwa.
Ya zan yi da pension ɗina? A yanzu haka ba na iya kallon kowa saboda kwakwalwata da tunanina, barista, gaba ɗaya koma akan tunani ne. Kai ka san yanayin aiki na barista, aiki ne da ya shafi tunani da ƙwaƙwalwa. Ya zan yi da mutane? Saboda haka ba zan iya zama har tsawon sati 3 na jiran ka ba. Don haka ni zan tafi, ka taya ni da addu'a kawai.
To, abin da zan iya ce maka anan shi ne ka je, kuma Allah ya bada sa'a.
Amin.
Kuma wannan mai tabbatar maka insha Allah Karima za ta zo gare ka.
Na gode sosai. Allah ya sa.
Amin. Sha shayi.
Ba zan taɓa iya haƙura ba saboda ƙaunar da nake miki a cikin zuciyata.
Nawa ne nan?
500 ne.
500? Ka dawo? Kaga, duba ma yaron nan canji. Ya sayi abu na naira 100.
Ga 500 ya bani, sai ka bashi 400 ko?
Kuma ai wannan 200 ne.
200?
Ah, 200 na ce mata ai.
Dakta,